Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Litinin 11 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya kirkiro da tsarin samar da walwala da tallafi ga dakarun sojin Najeriya da suka mutu a bakin daga. Gwamnatin tarayya ta ce Najeriya za ta magance samun wadatacciyar wutar lantarki da sauƙaƙa sufuri. Ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SSANU ta ce za ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Donald Trump na da ƙudurin kai wani samame da zai ba shi damar samun makamashin uranium na fam 1,000 a Iran. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙirƙiro da wani sabon tsarin samar da walwala da tallafawa dakarun sojan Najeriya, musamman waɗanda suka ji munanan raunuka a lokacin da suke bakin aiki domin kare martabar ƙasarsu da kuma iyalan waɗanda suka mutu. Tinubu ya bayyana haka a lokacin bikin murnar zagayowar haihuwarsa na cikan shekara 74, sannan ya ce samar da sabon tsarin zai ƙara musu ƙwarin gwiwa domin su ci gaba da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu da samar da tsaro a ƙasar nan. Shugaban ya ƙara da cewa sadaukarwar da albashinsu da ya yi a lokacin da ya shiga ofis a shekara ta 2023 ya yi haka ne domin aiwatar da irin waɗannan muhimman ayyukan. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga, a wata sanarwa da ya fitar, ya ce shugaba Tinubu ya umarci shugaban alƙalan Najeriya da ya ƙirƙiro wani asusu na daban domin tallafawa dakarun sojin da suka mutu a bakin filin daga da kuma waɗanda suka jikkata a ƙoƙarinsu na kare martabar ƙasar nan. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal zai halarci babban taron horar da dabarun shugabanci da ƙarfafa tsarin mulki a wani mataki na ƙoƙarin gwamnatinsa na inganta tafiya da harkokin mulki. Wata majiya ta ce za a gudanar da taron ne a ranakun 30 da 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 a Jami'ar Coventry da ke Birtaniya, ƙarƙashin jagorancin cibiyar nazarin kasuwanci da al'umma masu ƙarfi, wato Center for Resilience Business and Society a Turance. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce taron na samun goyon baya daga tsarin tallafin cibiyoyi na hukumar bincike da kirkire-kirkire na Birtaniya. Sanarwar ta ƙara da cewa taron nuna haɗin gwiwar da ke ƙara ƙarfafa samar da mafita ta hanyar bincike domin inganta shugabanci da juriyar tsari da ci gaban al'umma a cibiyoyin jihar Zamfara. Haka kuma sanarwar ta ce ana sa ran gwamna Lawal ya halarci taro na kwanaki 2 da za a yi a Birtaniyar, wanda zai haɗa manyan masana daga sassa daban-daban na duniya, musamman masu tsara manufofi da kuma ƙwararru a fannin shugabanci, domin tattauna hanyoyin gina tsayayyun cibiyoyi da magance matsalolin al'umma ta hanyar amfani da bincike da sauran bayanai. Gwamnatin tarayya ta ce Najeriya za ta magance matsalolin da suke addabarta, waɗanda suka haɗa da samar da wadatacciyar wutar lantarki da sauƙaƙa hanyoyin sufuri, a wani mataki na ganin al'umma sun samu sauƙi a kan matsin tattalin arziki da rikicin Gabas ta Tsakiya ya ƙara ta'azzarawa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da tabbacin hakan a lokacin da yake jawabi ga manema labarai da fadar shugaban ƙasa, jim kaɗan bayan kammala addu'o'in da aka yi domin taya shi murnar cika shekaru 74 da haihuwa, wanda ya gudana a babban masallacin ƙasa da ke birnin Abuja. Tinubu ya kuma amince da duk matsalolin da suke addabar ƙasar nan, sai dai ya ce yana da ƙwarin gwiwar za su kawo ƙarshe. Sannan ya bayyana zagayowar ranar haihuwarsa a matsayin wata rahama daga Allah Maɗaukakin Sarki. Shugaba Tinubu ya kuma bayyana matsalolin da suke addabar ƙasar nan a matsayin waɗanda ake ƙoƙarin shawo kansu cikin gaggawa. Sannan ya yi kira da a samar da hanyoyin kawo ci gaba a faɗin ƙasar nan. A nashi jawabi, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana taron addu'ar taya Tinubu murnar zagayowar ranar haihuwa a matsayin wata damar yi wa 'yan Najeriya aiki tuƙuru. Gwamnatin tarayya ta ce ta kammala duk wasu shirye-shirye domin ware naira biliyan 12 da za a yi amfani da su wajen ƙirƙiro asusun bincike akan haɓaka tattalin arziki.
Domin ganin Najeriya ta cika burinta na sauya muradu zuwa na zamani. Ministan sadarwa da kuma haɓaka tattalin arziki zuwa na zamani, Bosun Tijani, ya bayyana haka. Sannan ya ce tsarin zai taimaka wajen ganin Najeriya ta haɓaka wajen ci gaban tattalin arziki. Tijani ya kuma ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta faɗaɗa hanyoyin fasahar zamani a faɗin ƙasar, wanda hakan zai ƙara inganta hanyoyin samar da tsare-tsare da inganta tattalin arziki irin na zamani. Ministan ya ce ƙirƙiro da hanyoyin fasahar na daga cikin ƙudurin gwamnati na faɗaɗa harkokin kasuwanci da inganta hanyoyin siyasa da kuma yin bincike na tsawon lokacin da aka daɗe ana tunanin aiwatarwa. Jagoran jam'iyyar NNPP Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fice daga jam'iyyar domin komawa jam'iyyar ADC a wani mataki na tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Kwankwaso ya bayyana ficewa daga cikin jam'iyyar NNPP bisa muradin kansa. Sannan ya ce ɗaukar matakin na daga cikin ƙoƙarinsa na ganin an sauya tsarin siyasar ƙasar nan. Kwankwaso ya kuma bayyana farin cikinsa ga ɗaukacin jagororin jam'iyyar NNPP da suka haɗa da kwamitin zartaswa da kwamitin amintattu da kuma 'ya'yan jam'iyyar na ƙasa bisa goyon bayan da suka bashi da kuma ƙungiyarsa ta Kwankwasiyya. Haka kuma Kwankwaso ya ce yana da yaƙinin ADC za ta ƙara inganta tsarin siyasarsa da ya tsunduma a shekarar 1999, wanda hakan ya bashi damar zama gwamnan Kano a jam'iyyar PDP da kuma riƙe kujerar ministan tsaro a ƙarƙashin gwamnatin Obasanjo. Haka ma ya ce ya shiga NNPP tare da yin takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Sannan yaronsa a siyasa Dr. Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano, wanda a 'yan watannin da suka gabata ya koma jam'iyyar APC. A nashi martanin, jagoran NNPP na ƙasa Dr. Boniface Aniebonam ya ce jam'iyyarsa ba ta dogara da Kwankwaso ba, saboda haka za ta ci gaba da fafutukar ganin ta kai ga nasara. Rahotanni sun ce al'ummomin yankin Gari Ya Waye da anguwar Rukuna sun fuskanci harin 'yan bindiga, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama da jikkata wasu. Gwamnatin jihar Plateau ta kakkaɓa dokar hana fita na tsawon awanni 48 a yankunan da lamarin ya faru, tare da cewa za ta ɗauki matakan da suka dace domin dawo da zaman lafiya da kuma kare rayuka da dukiyoyin mazauna jihar. Haka kuma gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Caleb Mutfwang ta yi tir bisa kai harin, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar da kuma jikkata bayin Allah. Sannan ya tabbatarwa al'umma cewa gwamnatinsa za ta ɗauki matakan da suka dace na kama waɗanda suka aikata ta'asar domin ganin sun fuskanci hukunci. Gwamnatin Plateau dai ta buƙaci mazauna jihar su kwantar da hankalinsu kuma su ci gaba da sa ido a kan duk wani lamura da ba su gane take-takensu ba, sannan su yi gaggawar sanar da jami'an tsaro a wani mataki na gudanar da bincike. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SSANU sun bayyana cewa za su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani sakamakon halin kunci da aka jefa jami'o'in Najeriya. Gargaɗin hakan na zuwa ne a wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar jim kaɗan bayan kammala taron shugabanninta da aka gudanar a jami'ar Ekiti. Shugaban ƙungiyar Muhammad Ibrahim ya bayyana sanarwar da cewa wata dama ce ta samar da maslaha a tsakaninta da gwamnatin tarayya domin ganin an ɗauki matakan da suka dace, amma ba za su amince da duk wata ƙambiya-ƙambiya ba. Ibrahim ya ce suna buƙatar gwamnatin tarayya ta cika dukkanin alkawuran da ta ɗauka nan da ƙarshen ranar 1 ga watan Afrilun shekarar 2026, matuƙar tana buƙatar samun zaman lafiya. Sanarwar ta ce duk wata maslaha da aka fuskanta akan cika alkawuran za ta zama wata hanya ta cika ƙudurorin na tafiya yajin aikin sai baba ta gani ƙarƙashin ƙungiyoyin jami'o'i na NASU da kuma SSANU. Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN ta buƙaci shugabannin jam'iyyun siyasa a dukkan matakai su ƙara jajircewa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan domin samar da sauƙi ga al'umma. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Archbishop Daniel Okoh, ya bayyana haka a ranar tunawa da bikin ranar ganyen dabino da Kiristoci ke yi daf da kammala azumi.
Sannan ya buƙaci shugabanni su yi amfani da lokacin wajen tsamo tattalin arzikin Najeriya daga durƙushewa. Oko ya ce lokacin da Annabi Isa ya shiga Urushalima ya nuna jin kai ga ɗaukacin al'ummar duniya, saboda haka ya buƙaci shugabanni su yi koyi da hakan maimakon nuna ƙafafa a kan kujerar mulki. Malamin addinin ya ci gaba da cewa nuna tausayi ga al'ummar ƙasar da take fama da matsin tattalin arziki wata dama ce da shugabanni ke da ita. Sannan ya ce a yanzu babu wani abu da Najeriya ke buƙata face samar da walwala da kuma jin kai. Oko ya ƙara da cewa tattalin arzikin da ake fuskanta a daidai lokacin yaƙin Iran da Isra'ila da kuma Amurka ya ƙara jefa duniya cikin matsalar ƙarancin makamashi. Saboda haka ya kamata shugabanni su duba lamarin domin sauƙaƙawa al'ummarsu. Tawagar jihohin Kebbi da Ekiti da Bauchi da wasu jihohi sun gudanar da taron ƙasa na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin ministan Abuja Nyesom Wike. Jam'iyyar ta kuma bayyana 'yan kwamitin zartaswa 19 a filin wasa na Moshood Abiola da ke birnin Abuja a wani mataki na samar da shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar a zaɓen shekarar 2027. Kundin tsarin jam'iyyar PDP na shekara ta 2017 dai ya samar da 'ya'yan kwamitin zartaswa 19, wanda hakan ya samar da tsarin shugabanci na gari ga jam'iyyar. Idan ba a manta ba, an ruwaito cewa a ranar 25 ga watan Maris ɗin da ta gabata, masu goyon bayan ministan Abuja ƙarƙashin jam'iyyar PDP sun gudanar da zaɓen jam'iyyar bisa tsarin yin sulhu, lamarin da ya ba da dama aka zaɓi shugabannin kwamitin zartaswa da za su yi wa jam'iyyar aiki har na tsawon shekaru 4 masu zuwa. Kwamitin zartaswar jam'iyyar da kuma sauran masu riƙe da mukamin sun gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar ta hanyar yin sulhu, inda aka tabbatar da Abdulrahman Muhammad a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa da kuma Aaron Chukwuemeka a matsayin mataimakinsa da dai sauransu. Ƙungiyar lauyoyi mata da sauran masu ruwa da tsaki sun ƙara jaddada kira ga gwamnatin tarayya ta samar da wasu dokoki masu tsauri da za su kawo ƙarshen cin zarafin mata a ƙasar nan. Mataimakiyar shugabar ƙungiyar Eliana Martins da ta bayyana haka a lokacin da ta wakilci shugabar ƙungiyar Ayobami Oluwoyo Richards a wani taro da aka gudanar a jihar Ekiti. Sannan ta ce samar da doka mai tsauri za ta taimaka wajen rage cin zarafin mata da ake yawan fuskanta. Ta ƙara da cewa darasin da aka koyar a dokokin da aka samar a baya sun cike wasu gibi da cin zarafin mata, wanda hakan ya yi daidai da tsarin duniya wajen samar da yanayi mai kyau ga mata. A nashi jawabin, shugaban alƙalan jihar Ekiti Dayo Apata ya ce dokar da aka kirkiro a shekarar ta 2019 ta taimaka wajen rage yawan mata da ake cin zarafinsu da kuma samar da daidaito ga mata a faɗin ƙasar nan. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na da ƙudurin kai wani samame wanda hakan zai ba shi damar samun makamashin uranium na fam 1,000 a ƙasar Iran. Bayanin hakan na zuwa ne a lokacin wani rahoton manema labarai, inda ya ce Amurka za ta yi amfani da dakarun soji wajen tursasa wa ƙasar Iran. Kawo yanzu dai Trump bai yanke hukunci akan hakan ba, sai dai yana da ƙudurin aikata hakan a wani mataki na ganin ya cimma burinsa na dakushe ƙoƙarin Iran na mallakar makamin nukiliya. Haka kuma wani rahoton Amurka ya nuna cewa an girke dakarun soji a yankin Iran domin yin amfani da su wajen cimma muradun samun makamashin uranium da Amurka ke da muradi. A fagen wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka CAF ta ƙara yawan ƙasashen da za su buga gasar cin kofin ƙwallon Afirka AFCON zuwa 28. Shugaban hukumar Patrice Motsepe ya bayyana haka ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron shugabannin hukumar. Sannan ya bayyana ƙara ƙasashen a matsayin wani abu da aka amince da shi a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya. Haka kuma ya ce samar da ƙarin ƙasashen zuwa gasar zai ƙara ba ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙwarin gwiwar gudanar da harkokinsu yadda ya kamata. Motsepe kuma ya tabbatar da cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka za ta ƙirƙiro da wata sabuwar gasa a shekara ta 2029 wanda ƙasashe 16 za su riƙa karawa a duk tsakanin shekaru 2. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa Shugaba Tinubu ya ƙirƙiro da tsarin samar da walwala da tallafi ga dakarun sojin Najeriya da suka mutu a bakin daga. Gwamnatin tarayya ta ce Najeriya za ta magance Samun wadatacciyar wutar lantarki da sauƙaƙa sufuri. Ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SSANU ta ce za ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Donald Trump na da ƙudurin kai wani samame da zai ba shi damar samun makamashin uranium na fam 1,000 a Iran. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ismail Abdulaziz, ni Fatima Ibrahim Dosara ke cewa mu kasance lafiya.